نبينا وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 6 ga watan Rabi'u Thani a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 3 ne ga watan 4 ga watan 5 shekara ta 2006 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Ahkamul Jana'iz. Wannan kuma shine darasi na nawa? Eh? 21? Darasi na 21. Mallam Abdullahi, na muka tsaya? Na manta inda muka tsaya. Cikin wata matsala ne ke? Eh? Shi ma Abdullahi ya manta inda muka tsaya. Man mata fi baladin laysa fiha man yusalli alaihi. Muna cikin kidayar waɗanda ya halatta a yi musu sallah. Ina jin kun fahimci kalmar ya halatta, wadda ta sha bamban da abin da muka gina a baya na mai wajib. Madalla. Mutum na ƙarshe da muka yi magana a kansa, wato man dufina qabla an yusalla alaihi aw salla alaihi ba'dhum duna ba'din fa yusalluna alaihi fi qabrihi. Wannan shine muka kare ko? Yanzu za mu tashi as-sabi. Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala: as-sabi' man mata fi baladin laysa fiha man yusalli alayhi salat al-hadir, fa hadha yusalli alayhi ta'ifatun min al-muslimin salat al-ghaib بصلاة النبي صلى الله عليه وسلم على النجاشي. وقد رواها جماعة من أصحابه صلى الله عليه وسلم يزيد بعضهم على بعض، وقد جمعت أحاديثهم فيها كتبتها في سياق واحد تقريبا للفاعلة، والسياق بحديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه.
السابع na bakwai cikin waɗanda ya halatta a yi musu sallah shine man mata fi baladin laysa fiha man yusalli alaihi salatal hadir, wanda ya mutu a garin da babu wanda zai masa sallah sallah ta halartacce, wanda ga kai masallacin gagawar a gaban ka. Wato kamar mutum ya mutu a garin kafirai ba a samu wanda zai masa sallah ba dan babu mummune a garin, kuma mu sai muka ji labarin haka cewa wane akan hanyar gari kaza zuwa gari kaza yayi hadarin mota, kuma an tattara su duk gaba ɗaya an binne su saboda mutanen garin ba musulmi ba ne, sun binne su ba tare da sun yi musu sallah ba. Muna daga nan muka ji labarin haka, to kaga za mu yi masa sallah salatul ghaib. Fa hadha yusalli alaihi ta'ifatun min almuslimin salatul ghaib. To wannan wani kaso cikin musulmi za su yi masa sallah sallah ta al-ghaib wanda baya nan. Kun gane ko? Li salatin nabi, wancan abin da ya faɗa kamar da'awa ce, to yana son ya kafa hujja kan wannan da'awa ta shi, sai ya ce li salatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala najashi, saboda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi sallah akan najashi. Wato najashi din ya mutu a Habasha, annabi na Madina, shi da sahabbai suka yi masa salatul ghaib. Wa qad Rawaha jama'atun min ashabihi, wani adadi cikin sahabban manzon Allah sun ruwaito wannan sallah da manzon Allah yawa najashi. Yazidu ba'dhum ala ba'din, wani sashi na sahabbai ya kawo ƙarin kalma ko ƙarin bayani a cikin riwayar sa ɗoriya akan abin da ɗan uwansa ya ruwaito. Wato dai wani adadi na sahabbai sun ruwaito abin a taƙaice, waɗansu kuma sun ruwaito shi a fadade.
Wa qad jama'tu ahadithahum fiha, mala ya ce na tattara hadisan su sahabbai fiha, damiri yana kuma zuwa game salatul ghaib, thumma suktuha, sannan duk gaba ɗaya na koro hadisan na haɗo su fi siyaƙin wahid a cikin matafiya ɗaya, taqriban lil fa'ida, dan kusantowa da mai karatu fa'ida. Wato a madadin ya kawo maka sun cire cire, sai har hada su ya ba su siyaki ɗaya. Wa siyaqul hadisi Abi Hurairah, siyaƙin da kenan wanda shine mu'tamad shine riwayar Abu Hurairah. Idan ya zanto sauran sahabbai kuma duk zai kawo su ne a matsayin ziyadat, ka adatihi fi hadha kitab, kaje ce az-ziyaratu al-ula wa ziyaratu ath-thaniya, nahnu ta'awwadna ala dhalika min bidayati al-kitab ila huna. Haka ne ko? Yace me?
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعى للناس وهو بالمدينة النجاشي أصحمة صاحب الحبشة في اليوم الذي مات فيه، قال: إن أخا لكم قد مات. وفي رواية: مات اليوم عبد لله صالح بغير أرضكم، فقوموا.
Ce in baka.
فقوموا فصلوا عليه. قالوا: من هو؟ قال: النجاشي. وقال: استغفروا لأخيكم. قال: فخرج بهم إلى المصلى، وفي رواية البقيع، ثم تقدم فصفوا خلفه صفين. قال: فصففنا خلفه كما يصف على الميت، وصلينا عليه كما يصلى على الميت، وما تحسب الجنازة إلا موضوعة بين يديه. قال: فأمنا وصلى عليه وكبر عليه أربع تكبيرات. أخرجه البخاري ومسلم واللفظ له وأبو داود والنسائي وابن ماجه والبيهقي والطيالسي وأحمد من طرق عن أبي هريرة. والزيادة الأولى للنسائي وأحمد، والثانية للبخاري، والثالثة لابن ماجه، والسابعة للشيخين والنسائي وأحمد، والعاشرة الشطر الثاني منها لأحمد، وهي عنده بتمامها عن غير أبي هريرة كما يأتي. والزيادة الأخيرة لمسلم. وروى عنه الترمذي وصححه.
وروى منه.
وروى منه الترمذي وصححه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على النجاشي فكبر أربعا، وهو رواية للطيالسي.
جميل. Abu Hurairah ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na'alin nasi wa huwa bil Madina an-najashiyya ashamata sahib al-Habasha. Annabi zira da mace tabbata gare shi yayi wa mutane kewar mutuwar Najashi a lokacin da shi annabin ke Madina. Ashama wannan shine sunan shi Najashi din, don Najashi din kambe ne na sarauta. Dukan basaraken da yake mulkar daular mutanen Habasha a da shine ake kira Najashi. Kowa ya kama dai sarauta sunan shi Najashi, kamban sarauta ne, amma sunan shi shine Ashamata sahib al-Habasha. Manzo Allah ya sanar da mutane mutuwarsa, shine na'a, ya sanar da mutane labarin mutuwarsa fil yawmin allazi mata fihi, da a ranar da ya mutu. Qala, ya ce da su inna akhan lakum qad mata, wani dan uwanku ya mutu. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ce mata al-yawma Abdul lillahi salih, a yau wani bawa salihi na Allah ya rasu, bi ghairi ardikum, a ƙasar da ba taku ba, faqumu fa sallu alaihi, ku tashi ku yi masa sallah. Qalu man huwa? Sai sahabbai suka ce wane ne shi? Qala an-najashi, manzo Allah ce Najashi ne. Wa qala astaghfiru li akhikum, sannan manzo Allah ya sake cewa ku nema dan uwanku gafara. Qala Abu Hurairah ya ce fa kharaja bihim ila al-musalla, sai manzo Allah ya fita da sahabbai wurin da dama aka saba a al'adance ana yi wa mutane sallah ta gawa a Madina a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina jin mun faɗa wannan a baya ko? Wa fi riwayatin al-Baqi, a wata riwaya sai ya fita al-Baqi saboda wurin kusa yake da al-Baqi idan ka bar masallacin Annabi. Summa taqaddama, sannan Annabi ya wuce gaba, fa saffu khalfahu, sahabbai suka yi sahu bayan sa saffaini, sahu biyu. Qala Abu Hurairah ce fa safafna khalfahu kama yusaffu ala al-mayyit, sai.
Sai muka yi sahu bayansa kamar yadda ake yin sahu idan za a yi sallah wa mamaci. Wa sallaina alaihi kama yusalla ala almayyit, muka yi masa sallah irin sallar da ake wa mamaci. Wa ma tahsabu aljinazatu illa mawdu'atan bayna yadayhi, ba abin da zaka yi zato face kamar gagawan nan a gaban manzon Allah. Qala Abu Hurairah ya ce fa ammana wa salla alaihi, manzon Allah yayi mana limanci, yayi wa Najashi sallah. Yau da abubuwan nan a rage su. Fa ammana wa salla alaihi, manzon Allah yayi mana limanci, yayi wa Najashi sallah. Wa kabbara alaihi arba'a takbiratin, yayi masa kabarbari wato ainihin huɗu. Wannan ɗaya ce daga cikin kaifiya na sallar gawa, mutum na iya yin kabarbari huɗu. Za mu zo nan gaba kuma ya iya yin kabarbarin da ba adadi huɗu ba, ko biyar ko bakwai, har ma dai zuwa tara. Mahallu shahid a nan gurin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah gawa ga Najashi shi da sahabbai, wanda ke nuna ko yau muka ji labarin wani mutum dan uwan mu musulmi ya mutu a wani gari ko a wata ƙasa, sannan muna da tabbacin ba a yi masa sallah ba, to kenan za mu iya masa sallah muna daga nan inda muke. Kun gane ko? Wani hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi da Muslim, lafazin nasa da shi Muslim, wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah wal Baihaqi wa Tayalisi wa Ahmad. Duka dai waɗanda ya ambata sun ruwaito hadisin min turuqin, ta hanyoyi daban-daban, ana Abi Huraira, daga Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi. Ziyada ta farko cikin hadisin ita ce me da ya ce me wa huwa bil Madina, wannan ta Imam Nasa'i ce da Imam Ahmad. Ziyada ta biyu da ya ce me ashama, wannan ziyada ta Bukhari ce, yayin da ziyada ta uku wadda ita ce mai sahibal Habasha, wannan ta Ibn Majah ce. An gane ku? Wasabi'a lishaykhaini والنسائي وأحمد، والعاشرة الشطر الثاني منها لأحمد، وهي عنده بتمامها عن غير أبي هريرة كما يأتي، والزيارة الأخيرة لمسلم. Kamar yadda na sha faɗa baya dai, wannan abin da yake nuna wa gwanintar Malam Nasiruddin Albani a ɓangaren ilimin hadisi, sai dai tattara maka ruwayoyi ko ce na sauka ta zuwa ga mai ita, sannan gwaninta su dangane da fikihun hadisi, ta yadda zai sanya kowace ziyada a mahallin da shi ne yafi dacewa ta a cikin siyakin hadisi. Kun gane ko? Allah ji kansa da gafara. وروى منه الترمذي وصححه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم صلى على النجاشي فكبر أربعا، وهو رواية للطيالسي. Duk da waɗannan ruwayoyi suna nuna abu ɗaya, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ga Najashi salatul ghaib. To wani abun lura a cikin hadisin, Abu Huraira ya ce fasaffu khalfahu saffaini. Mun faɗa a baya cewa idan za a yi wa mamaci sallah, dama ana son adadi da yawa. Idan ko adadi ya zama kaɗan, to sahun sai a mayar da shi guda nawa? Guda uku. Domin falalar hadisin da ke nuna idan mutane sahu uku suka yi wa mutum sallah, to suka roki Allah gafara gare shi, to Allah zai ba su ceton wannan bawa. To kaga idan adadin mutane na da yawa, ba lalle ba ne ya zama sai an yi sahu uku, a iya yin biyu, a iya yin ɗaya idan mutane na da yawa, tunda dai manzo Allah bayyana falalar mutum 40 waɗanda ba sa shirka su yi wa mutum sallah, in suka nemi cetonsa Allah zai ba su. To kun ga tunda aka yi sahu biyu ba tare da an yi uku ba, wannan ya nuna adadin sahabban suna da yawa. Mai yawa sun fi 40, mai yawa ma mamaki sun fi 100. Kaga wannan ba bukatuwa cewa sai an yi sahu uku. Na.
ثم أخرجه البخاري ومسلم والنسائي والبيهقي والطيالسي وأحمد من طرق من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه.
من حديث جابر بن عبد الله.
من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه.
والزيادة الثانية والثالثة والرابعة للشيخين وأحمد، وله الخامسة والسادسة، ولمسلم والنسائي التاسعة، وللنسائي الجملة الأولى من الزيادة العاشرة، والزيادة الثانية عشرة لمسلم وأحمد. ثم أخرجه مسلم والنسائي والترمذي وصححه وابن ماجه وابن حبان والبيهقي والطيالسي وأحمد عن عمران بن حصين، وفيه الزيادة الرابعة عندهم جميعا، والعاشرة عند الطيالسي والنسائي والترمذي وأحمد، وعنده التي بعدها وكذا ابن حبان. ثم أخرج ابن ماجه والطيالسي وأحمد.
ثم أخرجه ابن ماجه.
ثم أخرجه ابن ماجه والطيالسي وأحمد عن حذيفة بن أسيد، وفيه عندهم الزيادة الرابعة والخامسة، وكذا عندهم السادسة إلا الطيالسي. ثم رواه ابن ماجه وأحمد عن مجمع بن جارية الأنصاري، وقال البوصيري في الزوائد: إسناده صحيح ورجاله ثقات، وفيه الزيادة الرابعة.
Mun faɗa a can baya cewa wannan Al-Busairi malamin hadisi ne ko? Ba kare ya kama da sunan wancan mai waƙa a ɗauka duk ɗaya ne, wani ya ce kaga gashi ya iya waƙa kuma ya iya hadisi, ko ba haka ba?
وفيه الزيادة الرابعة وعند ابن ماجه التاسعة. ثم رواه الترمذي وابن ماجه عن عبد الله بن عمر مثل حديث أبي هريرة المختصر عند الترمذي، وإسناده صحيح أيضا. ثم أخرجه أحمد عن جابر بن عبد الله مرفوعا
An Jarir ibn Abdullah.
عن جرير بن عبد الله مرفوعا بلفظ إن أخاكم النجاشي قد مات فاستغفروا له، وإسناده حسن. قلت في هذه الأحاديث دليل من وجوه لا تخفى على أن النجاشي أصحمة كان مسلما، ويؤيد ذلك أنه جاء النص الصريح عنه بتصديقه بنبوته صلى الله عليه وسلم. وقال أبو موسى الأشعري.
Idan muka lura da can hadisin dama ya ce inna akhan lakum qad mata, wa fi riwayatin mata al-yawma Abdullahi salih bi ghairi ardikum faqumu fasallu alayhi. A can gaba ya ce istaghfiru li akikum. Kuma a nan gurin a wata riwayar ga ta daga Jarir bin Abdullah marfu'an, Jarir bin Abdullah marfu'an bi lafzi inna akhakum an-najashiyya qad mata fastaghfiru lahu. Dan saboda mai dama ita addu'ar mamaci din ta ƙunshi ne nema masa gafara, ta ƙunshi, wato ina nufin sallar mamaci ta ƙunshi neman gafara ce. Domin da ya ce fasallu alaihi, kaga yi masa sallah gaba ɗaya. Fastaghfiru to kuma wannan wani ɓangare ne na sallar. Ita sallar ta ƙunshi kabarbarin da addu'a gare shi, ko da yake akwai karatun Fatiha, akwai salati ga Annabi, sannan kuma ga babban abin da ake so ta kunsa shine yi masa mai addu'a, tunda manzo Allah ce za sallatu ala mayyit fa akhlisu lahu addu'a. Mal Albani ce wa qultu fi hadhihi al ahadith dalilun min wujuhin la takfa. A cikin waɗannan hadisai waɗanda ya kawo su ta hanyar gwanintar siyaki daban-daban, riwaya kaza ta wane ce, ziyada kaza ta wane ce, a ciki akwai dalili min wujuhin ta hanyoyin da la takfa ala la takfa, waɗanda ba za su koyi ba, ala anna najashiyya ashamata kana muslima, cewa Najashi ɗin nan mai suna Ashama wanda ya zamani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama tun farkon manzancin sa zuwa mutuwar sa, wato shi Najashi din ya kasance musulmi ne. Wa yu'ayyidu zalika annahu ja'a an-nass as-sarih anhu bi tasdiqihi bi nubuwwatihi sallallahu alaihi wasallam. Babban abin da zai ƙarfafa mana wannan istinbatin, dan daga na za a fahimci cewa musulmi ne, da Annabi sai ayi mai ayi masa sallah, wannan wajahi ne na farko. Sannan cewa ma a nema masa gafara shi ma wani wajahin ne na biyu, tunda inda shirka yake ba za a yi masa, ba za a nema masa gafara ba. Saboda mai? Saboda Allah ya ce me? Ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen. Tunda ce istaghfiru kaga abu. Sannan kuma wajahi na uku Annabi ya danganta shi cewa dan uwan inna akhan lakum, kaga wannan ya nuna wata ukuwa ce fi din, la ukuwa fi nasabi wa dam, ba wai dangantaka ce ta jini da dangantaka ba, dangantaka ce ta addini da aqida. Inna akhan lakum. Sannan kuma wajahi na gaba da ya ce abdul lillahi, sai ce me? Salih. Ina fatan mun ko da abdul lillahi din ya ce a irin wannan siyakin, to ƙarinoni da dama za su nuna mana wannan ubudiyya din ba yau ubudiyya bace ba ta alqahar wal ghalaba faqat, a ubudiyya ce ta Bawan yana yin bauta ga Ubangiji. Kaga wannan ma ya zama mai ya zama wani wajibi da ke nuna kasancewarsa musulmi. To ballantana kuma ya ce abdulillahi salih, an gane ko? Ya kawo kalmar mai salih, wanda ita ma kalma ce wadda har annabawa ana siffanta su da salaha, an gane ko? Dan Allah yana magana cewa wala qad istafainahu fid dunya game da Annabi Ibrahim, wa innahu fil akhirati lamina salihin. Abdullahi salih, wannan ma'ana dai wujuh da dama wanda kila inda shi malam da yake da rai muka tambaye shi za mu samu wajen sama da haka. Duk wannan na nuna maka Najashi menene? Musulmi ne. Yace to ko ballantana kuma ga nasi sarihi wanda ya zo yake nuna shi Najashi ya gaskata annabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu:
أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ننطلق إلى أرض النجاشي، فذكر القصة وفيها: وقال النجاشي: أشهد أنه رسول الله وأنه الذي بشر به عيسى ابن مريم، ولولا ما أنا فيه من الملك لأتيته حتى أحملنا عليه. أخرجه أبو داود والبيهقي بإسناد صحيح كما قال البيهقي فيما نقله العراقي في تخريج الإحياء. وله شاهد من حديث ابن مسعود أخرجه الطيالسي، وله شواهد أخرى في مسند أحمد. واعلم أن هذا الذي ذكرناه من الصلاة على الغائب هو الذي لا يتحمل الحديث غيره، ولهذا سبقنا إلى اختياره ثلة من محققي المذاهب. وإليك خلاصة من كلام ابن القيم رحمه الله في هذا الصدد.
جميل.
قال في زاد المعاد.
Ya isa. Me kuke cewa ne? Me kuke surutu ana karatu? Me kake cewa malam? In babu a littafin ka ai kaga ba kasawa rubuce kasawa littafin ka ne, ko kuma baka gani ba. Abu Musa al-Ash'ari ya ce amarana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an nantalika ila ardin Najashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hore mu mu tafi zuwa ƙasar Najashi. Fa zakar qissa, sai ya ambaci kissar tafiyar su zuwa Habasha. Wa fiha, a cikin ita kissar da kaza da kaza da kaza sun faru. Wa qala Najashi, kuma Najashi ya ce ashhadu annahu Rasulullah, lalle na shaida wanda ya turo ku zuwa hijira nan ɗin nan manzon Allah, wa annahu alladhi bashshara bihi Isa ibn Maryam, kuma lalle shine wanda Isa dan Maryamu yayi bushara da zuwansa. Walaula ma ana fihi min al-mulk, ba dan abin da nake cikin sa bana nauye-nauyen mulki, la ataituhu hatta ahmila na alaihi, da sai na je inda yake in zama dan rukun takalmansa. Wato kaga wannan shahada ce cewa ya shaida lalle manzon Allah manzon Allah. To kaga wannan ai ba ma wani abu ne da za mu ce kalaton su muka yi ba, nassi ne sarihi. Akhrajahu Abu Dawud wal Baihaqi bi isnad sahih, kama qala al Baihaqi fi ma naqalahu al Iraqi fi takhrij al Ihya. Wato Abu Dawud da Baihaqi suka rawaito shi da sanadi sahihi, kamar yadda Baihaqi ya faɗa cikin abin da Iraqi ya ciro a wajen shi cikin littafin Takhrij al-Ihya. Wato Imam al-Iraqi yayi takhriji na littafin Ihya Ulumuddin, yayi takhrijin hadisansa. To a can aka ciro wacce magana. Walahu shahidun min hadith Ibn Mas'ud akhrajahu at-Tayalisi. Wato a cikin ta ne shi Iraqi ya ciro maganar Baihaqi. An gane ko? Hadisin yana da shahid na ruwayar Abdullah dan Mas'ud akhrajahu at-Tayalisi, wa lahu shahidun ukhra fi Musnad Ahmad. Wa'lam, ka sani kai mai karatu, anna hadha alladhi dhakarnahu min as-salati al-ghaib, abin nan da muka ambata maka na halaccin yi wa wanda ya mutu a wani gari daban sallah, huwa alladhi la yatahammadu al-hadithu ghayrahu, shine abin da hadisin ba zai ɗauki wata ma'ana ba sai shi. Kun gane ko? ولهذا سبقنا إلى اختياره ثلة من محقق المذاهب. Dan haka aka samu wani adadi cikin masu bin diddigin maganganu da dalilansu cikin mabiya mazhabobi suka zaɓi wannan zancen, ko suka riga mu zaɓen wannan zancen. Wato Malam Albani yana so ya nuna wannan ba abu ne da shi ya fahimta shi kadai ƙarƙashin hadisin ba, waɗansu sun rigaye shi cikin mutanen da suke almuhaqqiqun, masu bin diddigin masail na ilimi, ko wace a sama mata mai mahalli da dalili ko kwara.
Ba kawai a gina ta kan waɗansu ababai da ba dalilai ko kwara ba. Wa ilayka khulasatan min kalam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi hadha as-sadad. Karfi wani ɗan takaitaccen bayani daga cikin zancen al-Imam Ibn al-Qayyim dangane da wannan mas'ala. Ya faɗi wannan ne fi Zadul Ma'ad, a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad. Me ya ce?
ولم يكن من هديه صلى الله عليه وسلم وسنته الصلاة على كل ميت غائب، فقد مات خلق كثير من المسلمين وهم غيب ولم يصلي عليهم. وصح عنه أنه صلى على النجاشي صلاته على الميت، فاختلف في ذلك على ثلاثة طرق.
Na'am.
الأولى أن هذا تشريع وسنة للأمة الصلاة على كل غائب، وهذا قول الشافعي وأحمد. الثانية وقال أبو حنيفة ومالك هذا خاص به وليس ذلك لغيره. الثالثة وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: الصواب أن الغائب إن مات ببلد لم يصلى عليه فيه صلي عليه صلاة الغائب، كما صلى النبي صلى الله عليه وسلم على النجاشي، لأنه مات بين الكفار ولم يصلي عليه، وإن صلي عليه حيث مات لم يصلى عليه صلاة الغائب، لأن الفرض سقط من صلاة المسلمين عليه، والنبي صلى الله عليه وسلم صلى على الغائب وتركه، وفعله وتركه سنة، وهذا له موضع والله أعلم. والأقوال ثلاثة في مذهب أحمد، وأصحها هذا التفصيل.
Malam ya ce, wato cikin maganar Ibn al-Qayyim, wa lam yakun min hadihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa sunnatihi salatu ala kulli mayyitin ghaib. Bai zama cikin shiriyar annabi ba, bai kuma zamanto cikin sunnarsa ba yin sallah ga dukkan wani mamaci da ya mutu a wani gari. Ba haka annabi ke ba, dukkan mamacin da ya wuce a wani gari ba ne ba ake masa sallah. Faqad mata khalqun kathirun min al-muslimin wa hum ghayyabun. Ai da dama daga cikin musulmai sun mutu a waɗansu garurruka da ba sa tare da annabi, suna can wani gari daban, annabi kuma cikin musulmai sun mutu a waɗansu garurruka da ba sa tare da annabi, suna can wani gari daban, annabi kuma na Madina. Falam yusalli alaihim, tare da haka annabi bai musu sallah ba. Inda a ce sunnar sa ne yau kowane wanda baya nan sallah da yayi wa duk wanda ya mutu. Wa saha anhu annahu salla ala an-najashi salatahu ala al-mayyit. Ya inganta annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa najashi sallah irin wanda ake wa mamaci. Fakhtulifa fi zalika ala thalathati turuq. Sai aka yi saɓani, malamai suka yi sabanin fahimta dangane da salatul ghaib. Wannan saɓani sun yi shi ne ta hanyoyi uku. Hanya ta farko, anna hadha tashri'un wa sunnatun lil ummati as-salatu ala kulli ghaib. Wadan suka fahimci cewa tunda annabi ya yi wa najashi sallah, to wannan ya nuna dukkan wanda ya mutu a wani gari kawai za mu yi masa sallah. An gane ko? Ko an yi masa sallah ko ba a yi masa ba, mu muna nan muka ji labarin wani ya mutu a Hadeja, kawai sai mu sahu yanzu mu masa sallah. Wani ya mutu a Saudiya, sai mu sahu yanzu mu masa sallah. Wani ya mutu a Abuja, wani ya mutu a wani gari mun san shi, kawai sai mu sahu mu masa sallah. Ba ma sai mun tsaya muna tambaya an yi masa sallah a can ko ba a yi masa ba. Wa hadha qawlu Shafi'i wa Ahmad. Wannan ita ce fahimtar Imam Shafi'i da Imam Ahmad dan Hanbal. Zance na biyu, wa qala Abu Hanifata wa Malik. Imam Abu Hanifa da Malik su kuma suka ce hadha khassun bihi wa laysa zalika li ghairi. Suka ce wannan khususiyya ce ta annabi, shine zai salatul ghaib, tunda baya nan shikenan kuma salatul ghaib yanzu babu ita. Ko mu ce a'a, annabi ya keɓanci najashi ne kaɗai da wannan hukuncin, wani wanda ba najashi ba ba za a yi masa salatul ghaib. Duk dai magana ɗaya ce, in mun ce wannan ko mun ce wannan, ma'ana dai salatul ghaib yanzu babu ita in mun bi wannan fahimtar. Zance na uku, wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da gafara, ya ce was-sawabu, magana ta daidai, anna al-ghaiba in mata bi baladin lam yusalla alaihi fihi, shi mamaci in ya mutu a garin da ba a yi masa sallah ba, sulliya alaihi salatul ghaib, to lalle mu da muke wani gari muka ji labari za mu yi masa sallah ta ghaib wanda baya, in muna da tabbacin a garin da ya mutu ba a yi masa sallah ba.
Kama salla an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala an-najashi, kamar yadda manzo Allah yawa najashi sallah, li'annahu mata bainal kuffar, domin najashi ya mutu a tsakankanin kafirai, wa lam yusalla alaihi, ba a yi masa sallah ba. Wa in sulliya alaihi haythu mata, idan ko an masa sallah a inda ya mutu, lam yusalla alaihi salatu al-ghaib, to yanzu kuma ba za a zo a yi masa sallah ta al-ghaib ba. Muna da tabbacin wani da ya mutu a Saudiya ko a Kuwait ko a Abuja ko a Lagos an yi masa sallah, to mu ba mu da wata hujja ta nan kuma yanzu mu tashi mu ce mai masa sallah. Li'anna al-fard saqata bi salati al-muslimina alayhi, dan wajibcin ya riga ya faɗi, an sauke wajibcin ta hanyar samuwar waɗanda suka yi masa sallah cikin musulmi. Wa nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salla ala al-ghaibi wa tarakahu, manzo Allah yayi wa ghaib wanda baya nan sallah, sannan kuma daga baya ya bari. Wa fi'luhu wa tarkuhu sunna, aikatawarsa ya nuna sunna ne, kuma barin sa ma kuma ya nuna menene sunna ne. Wa hadha lahu mawdi'u, wannan zancen shi kuma yana da wani wuri na daban da za a yi shi, inji Sheikhul Islam. Wallahu a'lam, ya ce Allah dai shine mafi sani. Wal aqwalu thalathatun fi mazhabi Ahmad, ko da cikin mazhabin Imam Ahmad ba shi kadai, to zantuka uku ne, wato waɗannan zantukan guda uku duk suna cikin mazhabin Imam Ahmad. Zancen da ke cewa wato duk wani wanda baya nan in yi mutu za a yi masa sallah, da zancen da yake cewa a'a keɓantacce ne ga annabi, da kuma zancen da yake cewa a'a bi tafsil kenan. Wa asahuha hadha tafsil, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce mafi inganci cikin zantukan guda uku shine na ƙarshen. Kun gane? Wato dai yanzu idan mutum ya mutu a wani garin da muke da tabbas ba a yi masa sallah ba, to za mu yi masa sallah. Amma idan an yi masa ba mu da wata hujja na cewa mu zo mu yi masa sallah. Qultu wa iktara hada, ka karanta wannan kuwa?
قلت واختار هذا بعض المحققين من الشافعية، فقال الخطابي في معالم السنن ما نصه. قلت النجاشي رجل مسلم قد آمن برسول الله صلى الله عليه وسلم وصدقه على نبوته، إلا أنه كان يكتم إيمانه، والمسلم إذا مات وجب على المسلمين أن يصلوا عليه، إلا أنه كان بين ظهراني أهل الكفر ولم يكن بحضرته من يقوم بحقه في الصلاة عليه، فلزم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يفعل ذلك.
Falazima.
فلزم رسول الله.
Rasula dai.
رسول الله هنا هكذا قرأت.
To shi ne daidai.
فلزم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يفعل ذلك إذ هو نبيه ووليه وأحق الناس به. فهذا والله أعلم هو السبب الذي دعاه إلى الصلاة عليه بظاهر الغيب.
Jamil. Mala Albani ya ce waqtara hadha ba'd al-muhaqqiqin min ash-shafi'iyya. Wannan zancen da Ibn Taymiyyah ya rajjaha shi shine abin da wani sashi na malaman masu bin diddigi suka tabbatar cikin mazhabin Shafi'iyya. Fa qala al-Khattabi fi Ma'alim as-Sunan, al-Imam al-Khattabi ya faɗa cikin littafin Ma'alim as-Sunan ma nasu, zancen da nassinsa shine abin da ke tafe. Yace qultu an-najashi rajulun muslimun qad amana bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Najashi mutum ne musulmi wanda ya yi imani da manzon Allah, wa saddaqahu ala nubuwwatihi, ya gaskata shi kan annabtarsa, illa annahu kana yaktumu imanahu, sai dai ya kasance yana koyi imaninsa. Wal muslimu idza mata wajaba ala al muslimina an yusallu alayhi, shi ko musulmi idan ya mutu ya zama wajibi ga musulmi su yi masa sallah, illa annahu kana baina zaharanai ahli al-kufr, sai dai shi najashi ya kasance a tsakiyar kafirai waɗanda ba mummune ba, da haka ga ba za su masa sallah ba. Wa lam yakun bi hadratihi man yaqumu bi haqqihi fi salati alayhi, a tare da shi ba wanda zai iya bayar ba shi haƙƙinsa na yi masa sallah. Fa lazima rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yaf'ala zalik, sai ya luzunci annabi, wato dole kan annabi kenan yayi masa sallah, iz huwa nabiyuhu, tunda shine annabinsa, wa waliyuhu, kuma shine waliyinsa, tunda annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim, wa haqqun nas bihi, shi yafi kowa kusanci da shi cikin mutane ta fuskar imani. Fa hadha wallahu a'lam huwa as-sababu alladhi da'ahu ila as-salati alayhi bi zahir al-ghaib.
Al-Imam al-Khattabi ya ce wannan kam ko da yake Allah shi yafi sani, amma dai wannan shine babban sababin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah ta salatul ghaib. Wato abin da Malam Nasiruddin Albani yake so ya ce, Imam al-Khattabi dan Shafi'iyya, amma tare da haka da ya ga mas'ala tana da dalili kwakwara sai ya bar mazhabinsa ya bi dalili. Wannan ya nuna yawa mazhabarsa ta waye? A yana da dan Shafi'iyyarsa, amma yamilu ma dalil haisu ma mala, inda duk dalili ya tafi sai mutum ya ranar da mazhabarsa ita ma take da dalili kuma sai ya ƙara riƙe. To kaga kenan bin mazhaba ba shine aibu ba, a abin da ke zama aibu shine me? At-ta'assub al-mazhabi, bin mazhaba a makance ba tare da dalili ba. Amma in duk abin da ka bi akwai dalili a kansa, to wannan baka yi laifi. Kun gane ai? Fa ala hada idza mata al-muslimu eh ana neman Malam Yusuf injiniya a nan gaban masallaci da gaggawa kamar yadda aka rubuto min yanzu.
فعلى هذا إذا مات المسلم ببلد من البلدان وقد قضى حقه في الصلاة عليه فإنه لا يصلى عليه من كان في بلد آخر غائبا عنه، فإن علم أو علم.
Allah ne wurin ma ban gani ba saboda takardar da ka bani ta shagaltar da ni. Ka faru daga fa ala hadha.
فعلى هذا إذا مات المسلم ببلد من البلدان وقد قضى حقه في الصلاة عليه فإنه لا يصلى عليه من كان في بلد آخر.
Fa innahu la yusalli alayhi.
فإنه لا يصلي عليه من كان في بلد آخر غائبا عنه.
Fa in alima.
فإن علم أنه لم يصلى عليه لعائق أو مانع عذر كان السنة أن يصلى عليه ولا يترك ذلك لبعد المسافة.
Jamil. Bala ce fa ala hadha, ku wannan cikin maganar al-Imam al-Khattabi ne cikin Ma'alim Sunan. Fa ala hadha idza mata al-muslimu bi baladin min al-buldan, idan musulmi ya mutu a wani gari cikin garuruka, wa qad qada haqqahu fi salati alayhi fa innahu la yusalli alayhi man kana bi baladin akhar. Sai wa qad qudiya haqquhu fi salati alayhi, an riga an biya haƙƙinsa wajen yi masa sallah a garin da ya mutu din, fa innahu la yusalli alaihi man kana bi baladin akhar ghaiban anhu. To wanda ya kasance a wani garin da ba wannan ba, shi kuma ba zai ce ba sai yawa wannan musulmin sallah. Fa in alima annahu lam yusalla alaihi li a'iqin aw mani'i udhrin, amma idan ya samu tabbaci cewa wani fa da ya mutu a wani gari ba a yi masa sallah ba li a'iqin, dan an samu wani abin da ya hana yin sallah, aw mani'i udhrin, ko abin da ya hana na uzuri, a'iq wato wani abin da ya katangance a masa sallah, kila ba musulmi a wurin, kaga wannan a'iq ne. Mani uzrin, akwai musulmin da ba zai iya bayyana musuluncinsa ba, kila in an sani za a yi masa illa, sai yana ji yana gani aka binne dan uwansa musulmi bayan ko ya mutu bai masa sallah ba, ko wani uzuri. To malai ce idan an samu wannan, kana sunnatu an yusalla alaihi, ya zama sunna ne a yi wa wannan mamaci sallah, wala yutraku zalika li bu'dil masafa, ba za a ki masa sallah ba wai dan nisa tsakanin inda ya mutu da inda masu sallar suke. Dole za su yi masa sallar salatul ghaib, tunda Habasha ai tana da nisa daga Madina, amma tare da haka manzo Allah ya masa sallah. Na'am.
فإذا صلوا عليه استقبلوا القبلة ولم يتوجهوا إلى بلد الميت إن كان في غير جهة القبلة. وقد ذهب بعض العلماء إلى كراهة الصلاة على الميت الغائب، وزعموا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان مخصوصا بهذا الفعل، إذ كان في حكم المشاهد للنجاشي لما روى
في حكم المشاهد
في حكم المشاهد للنجاشي لما روي في بعض الأخبار أنه قد سويت له أعلام الأرض حتى كان يبصر مكانه. وهذا تأويل فاسد، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فعل شيئا من أفعال الشريعة كان علينا متابعته
متابعته.
كان علينا متابعته والاتساء به، والتخصيص لا يعلم إلا بدليل. ومما يبين ذلك أنه صلى الله عليه وسلم خرج بالناس إلى المصلى فصف بهم فصلوا معه، فعلم أن هذا التأويل فاسد، والله أعلم.
Malai ce fa iza sallau alaihi, Idan sun yi nufin su yi masa sallah, istaqbalu al-qibla, to za su fuskanci al-qibla ne. Walam yatawajjahu ila balad al-mayyit, ba za a kalli garin da mamacin yake ba. Kar mu muna daga Kano, wani ya mutu a wani garin da yake kudancin Kano, to muke son mu masa sallah sai mu kalli kudu. A'a, al-qibla za mu kalla. An gane ko? Ba garin da mutumin yake ba za a kalla. Kun fahimta ai? Walam yatawajjahu ila balad al-mayyit, ba za su fuskanci garin da mamacin yake ba, in kana fi ghairi jihat al-qibla, in yana wani gari ne inda ba a nan al-qibla take ba. In ko dama inda yake al-qibla take, kaga wannan dama al-qibla din dai ake kallo. Wa qad dhahaba ba'd al-ulama'i ila karahati as-salati ala al-mayyit al-ghaib. Wani sashi na malamai suka ce makruhi ne yin salatul ghaib. Wa za'amu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana makhsusan bi hadha al-fi'l. Suka riya cewa ai annabi an keɓance shi ne da wannan aiki, shi kadai shi ke yin salatul ghaib, wanda ba annabi mu ba zai ba. Da haka duk wanda yayi yanzu yayi makaruhi. Iz kana fi hukm al-mushahid lin najashi, shi annabi an keɓance shi da hukuncin dai shi hukuncin saka bar ga najashi a gaban sa yana kallon shi. Lima ruwaya fi ba'd al-akhbar, dan an ruwaito a cikin waɗansu akhbar, labarai, annahu qad suwiyat lahu a'lam al-ard, wai an daidaita wa annabi dukkan duwatsun ban kasa, aka kwantar da su, aka haɗe su da ƙasa, ya zanto ba tudu ba gangare. Hatta yubsira, hatta kana yubsira makanahu, har gashi yana ganin ga najashi can a kwance. To kaga wannan shi kansa wannan tawilin da za a yi hakan ne inda mamacin ake kallo, amma tun da alƙibla ake kallo ba lalle ba ne bai zanto mutumin da yake Makka alƙiblarsa ita ce inda Habasha take, a mutumin da yake Madina kare ke so shi. To balantana wannan hadisi ba hadisi ba ne, hadisi ne zai an gane ko? Shi yasa ma ya ce wa ruya wa hadha tawilun fasid, wannan tawili ne wanda yake rusasshe mara asali. Li'anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin Allah tsara da mun tabbata gare shi, idza fa'ala shay'an min af'ali shari'a, idan ya aikata wani aiki cikin ayyukan shari'a, kana alaina mutaba'atuhu wal ittisa'u bihi, ya zama wajibi akan mun bi shi ko mu koyi da shi. Al ittisa koyi, wa takhsis la yu'lamu illa bi dalil. Keɓance annabi da hukunci a ce wannan khususiyya ne nashi, ba a iya sanin hakan sai in dalili ne nuna, ba istinbati zaka ka gano khususiyya ba. Wa mimma yubayyinu zalika, cikin abin da zai bayyana hakan, annahu sallallahu alaihi wasallam kharaja bin nas, manzo Allah ya fita da mutane ila musalla, zuwa wurin da aka saba yi wa mamata sallah. Fa saffa bihim, yasa suka yi sahu, fa sallu ma'ahu, suka yi sallah tare da shi. Fa ulima anna hadha ta'wil fasid. Wannan wanda suka ce khususiyya ne, da sai ya je shi kadai ba zai fita da mutane ba, amma tunda ya fita da mutane, to yanzu mun gane wancan tawilin tawili ne rusasshe, wallahu a'lam. Wannan shine cikon magana wato al-Imam al-Khattabi. To Abdullahi, har yanzu mu je inda za mu kwana ba, wallahi na gaji ba sosai. Ina ga dai tunda ba wajibi ba ne sai mun je wani wuri ya da zango ba, sai a haka. Wato abin da ya faru shine gaskiya ba na jin daɗi tun shekaran jiya. Kun ga jiya ma mun yi karatun Beirut ba, to ya na ɗauka zan iya da na ji dama dama, to amma na zo abubuwan ko da su rikice, sai dai ku yi haƙuri haka ko in ba su kasa din sa cike ko da hutuba ko da wani karatu, musamman karatun maulidi ɗin nan da aka cike da shi wanda malam ya nan, idan aka samu wata gaba sai a cike da ita, shikenan. Idan mun tashi sai mai sabon kasa kuma wanda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana.